Allah bai gushe ba yana cewa da shaidan zur, da ƙirƙiran zur, da shaidan zur, da ƙirƙiran zur, yana ta maimaitawa hatta ƙulna laitahu sakata, har sai da muka ce ina ma manzan Allah ya nutsu, ya yi haƙuri, ya yi shiru. Al'amarin mai girma ne. Shaidan zur, abinda ba a yi a gabanka ba ka ce haka ne, abinda ba a yi ba ka zo ka ce an yi. Wannan guda biyu, ku duba shirka ma Allah, annabi ya faɗa ne na gishingide. Saba ma iyaye, annabi ya faɗa ne na gishingide. Amma annabi da dai faɗi shaidan zur, ka yi ƙarya wa mutum, ba mazinaci ba ka ce masa mazinaci, ba ɓarawo ba ka ce masa ɓarawo, ba fasiki ba ka ce masa fasiki, ka jefi mutum da abin da ba haka ba ne. Annabi yana gishingide ne ya tashi ya ce duk wanda ya yi ƙarya ma wani ya ɓata shi, ko ya yi shaida a kan ƙaryan ya ce eh haka ne an yi a gabansa kuma ba haka ba ne, annabi ya ce wannan yana daga cikin akbarul kaba'ir. Annabi ya ci gaba da maimaitawa sai da sahabbai suka tausaya ma annabi saboda tashin hankalin da annabi yake ciki lokacin da yake maimaita wannan kalman. Suka ce laitahu sakata, ina ma manzan Allah ya yi haƙuri ya yi shiru, saboda tausaya wa manzan Allah. Kun ga sharrin ƙarya wa mutane. Muna zamanin da ƙarya da ƙazafi da shaidan zur shine abin da ake ado da shi. Yarfa da kuce, ka faɗi abin da ba haka bane akan mutum ka yaɗa. Zamanin da muke ciki ne. Akwai ma wanda sana'ansu kenan yarfa da kuce da ƙarya. Kuɗi za a biya ka ka ƙirƙiri ƙarya wa mutum ka yaɗa, ka hau social media ka buga ƙarya wa mutum, sannan a yi ta sharing. Ka san cewa idan aka yi ƙarya ma wani a social media ka yi sharing ɗinsa, to ka yi shaidan zur ne, ka yi shaidan zur. Social media yana halakar da mutane da yawa ba su sani ba. Sharing, ka sharing ɗin abin da ba a gabanka aka yi ba na ƙarya ga wani, shaidan zur kai. Ko ka je ka faɗa ka ce na ji wane ya ce ne, sunansa shaidan zur. Ai a bakin wane na ji, sunansa shaidan zur. Ai a majalisa kaza na ji, sunansa shaidan zur. To zamanin mu yanzu ya shiga da zur da faɗin zur da shaidan zur. Ado ce, ba malami ba jahili, ba basarake babu ɗan siyasa. Daban da ma abin da ya shafi ɓangaren 'yan siyasa, ƙarya, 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 la ilaha illallah. To wallahi duk mai ƙarya, duk mai ƙarya ba zai kai labari ba. Duk mai ƙazafi wa mutane, Allah zai iya gafarta maka kowane irin laifi, amma wallahi ƙazafi, sharri, makirci, kuce, ƙirƙiri abin da babu faɗi, yaɗa shi, wallahi, wallahi, wallahi Allah ba zai barka ba. Duk wanda ka mishi ƙarya, ka mishi ƙazafi, ka jira wannan ƙazafin tana bin ka bashi, sai ta kama ka ta laɗɗaka ka ƙasa ƙasa za ta yi da kai. ‘Ya'yanka ma sai ta bi su, jikokinka ma sai ta bi su. Ka jawo ma wasu waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya raba mu da ƙarya da shaidin zur da faɗin zur. Musamman 'yan social media, ina mana nasiha, ina mana nasiha, ina mana nasiha. Kar mu tashi a cikin almuflisu na ranar alkiyama, wanda manzon Allah ya ce kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce la ya Rasulallah. Annabi ya ce shi ne, suka ce man la dirhama lahu wala dinar, wanda bai da sisi, bai da dinare, bai da dirhami. Annabi ya ce wannan ba shi bane matsiyaci. Matsiyaci shine ran kiyama zai zo da sallah da komai, amma ya yi ƙarya wa mutane, ya ci dukiyan mutane, ya zagi mutane, sai a kwashe ladansa a raba wa mutane haƙƙinsu da ya ci. Sannan kuma idan ladansa ya ƙare, a ɗibo zunubin mutane a ƙara masa ya tafi wuta. Saboda haka mu bar yaɗa abin da ba haka ba, mu bar ƙazafi ma junanmu. Idan mun ga 'yan uwanmu ma a cikin wani nau'in saɓan Allah, mu nema musu gafaran Allah, mu nemi Allah ya warkar da su. La tuzhiri shamatata li akika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana maganan ya muɗiɗi da zagi akan laifin da wani yake yi, sai Allah ya gyara shi, kai kuma ya jarrabe ka. Ballantana laifin da mutum bai ji ba bai gani ba, ka zo ka kirkira masa ka faɗa masa, Allah ba zai bar wannan ba. Saboda haka mu kula da gaske, ƙwarai da gaske. Lokaci ma yayi, to kuma muna jiran mu sake maimaita.